Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Watsa hannu Yarima ya zuwa saman kujerar ya yi murmushi. Ni da na taimaka maka, maimakon kai godiya sai kuma tambaya haka. Daga sanda na shigo masarautar nan, na lura da abu guda ɗaya. Duk masu faɗa a ji na masarautar nan, kowa cike yake da son kansa, kowa yana ƙoƙarin kare martabarsa ne. Me yasa ba zan yi tunani a kanka ba, bayan baka san ni ba, baka taɓa ganina ba? Ni ko na san ka, sanin da kai kanka baka yi wa kanka ba. Ni na baka damar shigowa cikin masarautar ba tare da ka sha wahala ba. Haka kuma idan ka yarda da ni, zan taimaka maka wajen samun abin da ka zo nema. Idan har ina buƙatar taimakon naka ko, dole ne za ka buƙata saboda ire-iren rana irin ta yau wanda baka san sau nawa za su zo ba nan gaba. Zan koma masaukina. Ya ce ba tare da ya ba shi amsar abin da ya ce ba. Ɗage kafaɗa Yarima ya cikin rashin damuwa ya ce duk sanda ka ji kana buƙatar taimakona, ka zo kanka tsaye. Nan ne ɓangare na. Yana gama faɗin haka ya tashi ya bar falon baki ɗaya, fita Sultan ya koma ɗakin da suke. Yana tura ƙofar ya tarar da Musa a tsaye hankalinsa a tashe. Ƙin bari ya yi sa haɗa ido ya kwanta tare da juya bayansa sannan ya rufe idonsa ruf. Yana buƙatar ya yi tunani, saboda haka baya son doguwar magana balle ta hana shi tuna komai. Kai ne magajin masarautar Saji. Muryar maman yara ta shiga amsa kowa a kunnensa. Kai ɗin ɗa ne ga adalin sarki mai martaba Usman Muhammad Martuba Saji. Da sauri ya miƙe zaune ya ɗauko wani littafinsa a cikin jakar kayansa ya buɗe inda ya rubuta muhimmin abubuwa a kan labarin bayan Allah nan. A hankali ya sauka zuwa inda sunan yake rubuce ɓaro-ɓaro yana tuna sanda ya rubuta shi bayan ya dawo daga gidan wata rana. Usman Muhammad Martuba Saji. Jiya kansa na juyawa ya yi saurin saka hannu ya dafe yana tariyo labarin da ta bashi. An zalunce ni Muhammad, an raba ni da abin da ko dabba aka raba da tashi, takan shiga tashin hankali. Hawaye ya ji sun fara gudu a saman fuskarsa, hannayensa suka shiga karkarwa cikin wani irin yanayi da bai taɓa sanin yana da shi ba. Ya ci gaba da tattara bayanan yana haɗawa da wanda ya samu yanzu. Zuciyarsa ce ya ji ta bushe, ya ji wani irin abu ne mai kamar ƙarfi ya shige shi tun kafin ya sa yana da alaƙa da su, ya ji cewa damuwarsu tasa ce kuma zai iya komai a kansu. Amma yanzu da ya san akwai wani abu babba tsakaninsa da su, ya ji yadda yake ji a kansu ya ninku, ninkin ba ninkin. Ya ji zai iya taka kowa ya shigo hanyarsa ko ya yi yunƙurin tsaida shi. Zai yi amfani da ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi wajen yin wasa da tasu da ƙiƙiyar ƙwaƙwalwar wajen kai su ƙasa. Duk da bai san shi ɗin waye a cikin ‘ya'yan da mai martaba Usman Muhammad Martuba Saji ba, amma zai yi komai don ganin komai ya dawo kamar yadda yake. Da farko zai yi amfani da Yarima wajen cin galaba a kan azzaluman ubansa, sannan ya yi amfani da Amir wajen kai Madaki ƙasa, sai kuma sauran da bai sani ba zai san su yanzu. Haɗa komansa ya yi waje ɗaya ya kalli Musa da ke zaune daga gefen can yana kallon bayansa ya ce, ka koma inda ka fito gobe, ka ce wa ubangidanka aikinka ya cika. Ku jira ni kamar yadda muka yi alƙawari a bakin gari, zan kawo muku abin da kuke buƙata. Sannan ka faɗa masa idan ya yi kuskure aka samu akasi zan nuna masa ni na fi shi sanin duniya. Da sauri Musa ya kalle shi zai yi magana ya ga ya fice daga ɗakin, tashi ya da sauri ya leƙa. Duhu ne ta wajen ɗakin nasu don haka bai ga inda ya yi ba. Hannu ya dunƙule ya bugi bango don bai san yadda haɗuwarsa za ta yi da Madaki ba idan ya koma masa a gobe. Kai tsaye ɓangaren Yariman ya koma, babu wanda ya masa magana, ya tura kai ciki. Bayan falon alamar ya kwanta, ɗayan falon alamar ya kwanta, ɗakin da yake kallon sa ya buɗe ya shiga. Ya ajiye kayansa ya kwanta bayan ya rufe ƙofar. Kamar yadda suka shigo masarautar haka ya bar ta da asubar fari, kai tsaye ya wuce inda ya san zai samu Madakin. Suna zaune a lokacin da wasu abokan sana'arsa. Suna tattaunawa akan wasu kaya. Musan ya shigo. Yanayin da Madaki ya gan shi ya sa ya sallami mutanen suka zauna, Musan ya faɗa masa abin da ya faru daga zuwansa har jiya da daddare. Murmushi Madaki ya mai kyau ya ɗauki waya ya danna kira ya sa ta a handsfree sannan ya ce, daman na san za mu yi haka da shi, shi yasa ni ma na yi nawa shirin da zan kama shi da hannuna. Hello, kana ji?
Yau da daddare ku je ku aiwatar da aikin nan da na saka ku. Yawwa, shi kenan. Ya kashe yana ci gaba da magana, ka yi aiki mai kyau. Abin da za a yi yanzu, ka je gida, kar ka damu, zan ƙarasa komai. To shi kenan. Ya masa sallama ya tafi. Sultan, ba ka san waye Madaki ba. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Zan bi ka a yadda kake mu ga iya inda za ka tsaya, sai dai dole za ka dawo ka bi abin da nake so. A lokacin da za ka samu labarin da zai bugar maka da zuciya, ya kuma sa ka cikin tashin hankalin da baka sani ba. Zan yi amfani da wannan lokacin wajen cimma burina. Amra na tsaye a harabar gidan, tunaninta ya tafi wajen Sultan da tun ranar farko bata kuma samun sa ba. Ko da ta yi masa message ɗin ma babu reply. Ta damu sosai amma take ƙoƙarin ɓoyewa saboda Afra, amma sam hankalinta ba a kwance yake ba. Gashi takamaimai bata san inda ya je ba balle ta samu relief. Haka take ɓuya ta yi kuka sosai ta share, amma sosai take jin rashin daɗi akan tafiyar da ya yi. Yau ma tunanin ne ya dame ta yasa ta fito compound ɗin kar ta damu. Afra tana tsaye jikin wata shuka 'yar ƙarama da bata yi wani girma ba. Tana kallon wani waje kamar mai son ganin wani abu a wajen, ta ji an yi knocking a ƙofar gidan. Da sauri ta kalli wajen, sai kuma ta yi saurin yin wajen gate ɗin da zuciyarta ta ce masa ko dan zuciyarta ta ce mata ko Sultan ne ya dawo. Tana zuwa bata tambayi waye ba ta zare lock ɗin. Sannu ta ce, tana kallon fuskarta bayan ta buɗe ƙofar, sannan amarya. Murmushi Amra ta bata ce komai ba. Maƙociyarta ce a nan baya, shi maƙociyarki ce a nan baya, shine na ce bari na shigo mu gaisa kafin ki shigo mana. Oh Allah sarki, bismillah to. Ta wuce gaba, ita kuma ta bi bayanta tana satar kallon gidan. Suna shigowa Afra ta tashi daga kwanciyar da ta ce baƙuwa aka yi ne? Eh, a nan baya take, shine ta shigo a gaisa, sannu da zuwa. Yauwa sannu, wace ce amaryar ne? Karab Afra ta ce ni ce. To ta ce to ba ke ba ce, ai amarya ba ta nuna kanta. Dariya suka saka gaba ɗaya. Tashi Amra ta kawo mata ruwa da lemo, ta dawo ta zauna suka ɗan ci gaba da magana. Duk da ba sosai Amran ke saka bakinta ba, sai dai ta yi dariya kamar kowanne lokaci. Afra ce ta zage kamar sun saba da matar, wadda da alama ita ma ce in dai a magana ce. Ta daɗe sosai don har aka kusa kiran sallar magariba sannan ta yi musu sallama ta tafi. Kwance take a saman cinyarta, kanta da ya sha attachment sosai ya bazo ya rufe saman fuskarta. Ranta a ɓace yake tun lokacin da ta samu labarin banzar yarinyar nan ta tare a gidan Sultan. Sai da ta yi kuka sosai, da ƙyar Anta Amina ta kwantar mata da hankali. Amma a ƙasa ranta ba ta jin za ta iya haƙura da Sultan. Sanda take masa ba na wasa ba ne, shi ne kaɗai guy ɗin da komai nasa ya mata, kuma ita a iyakar rayuwarta kaf bata san wani abu wai shi babu ba. Komai ta nema tana samu, har ma da wanda bata nema ba. A haka ta taso, babu kuma abin da ya canza sai ma gaba da ya yi. Dan ta yi girman da ko ba a samar mata abin da take so ba, za ta samar ma kanta. Ringing ɗin wayar Anta Amina ya ɗan dawo da ita daga tunanin da ta tafi, ta cire kanta kaɗan tana duban Anta Amina da ta ƙara wayar a kunnenta tana magana. Kai, har kun gama? Amma dai ba wucewa za ki yi ba ko? To shikenan, sai kin shigo. Waye zai zo? Ta tambaya tana tashi zaune. Wai yaya Umma? Hajiya Umma ce ta zo wata seminar, na manta shaf mun yi magana, ta ce idan ta gama za ta shigo. Sai ta kwana, sai da na ga kiranta wallahi na tuna. Wow, amma na ji daɗin zuwanta. Kwana nawa za ta yi? Ba za ta wuce kwana 3 ba ai suke gamawa, ban dai sani ba amma. Ko kwana nawa ne ma dai na ji daɗin zuwanta. Ta yi tsalle cike da farin ciki. Hajiya Umma was her favorite, ta san abin da za ta yi ta samar mata abin da take so, no matter how cost. Brain ɗinta was sharp wajen figuring abin da ya kamata, shi yasa tasu ta zo ɗaya sosai. Irin mutanen nan ce ita no nonsense, saboda haka ba ta raga kowa, and she is filthy rich, komai da aji da kuɗi take yin sa, kuma ba ta tsoron spending ko nawa ne mai evil plan ɗinta. Tana sauya kayan jikinta suka turo ɗakin tare da wani irin mugun tsalle, ta ɗane ta suka saka dariya. Umaima, ba kya girma sam, ta ce bayan ta sake ta ta zauna a gefen gadon. Allah ba za ki gane yadda na yi missing ɗinki ba. Ga shi yaushe ma muka rabu. Amma dai I need you now more than ever ma. Shi yasa na matsu kuma na kasa ɓoye farin ciki na. To gani, me kika ajiye min? Sai ta kalli Anta Amina ta turo baki, au, ba za a yi a gabana ba kenan. Ta ce tana tafa hannu, to dai kin ji.
Magana ce tsakanin uwa da ‘yarta, ai shi kenan idan ta yi wari ma ji. Ai ko ba ta yi warin, ai ko ba za ta yi warin da za ku ji ba. Shi kenan mu je ki ci abinci. Idan kika huta sai ki saurari ‘yar taki. Idan har zan iya cin wani abu ma kenan, ai sai na ji uzurinta tukun. Lallai to sai kun fito. Ja musu ƙofar ta Umaima ta kalla Hajiya Umma ta narke sosai. Hawayen da take maƙalewa suka shiga saukowa a saman fuskarta. Asha, kuka Umaima kuka fa. Lalle ko menene babba ne, waye ya taɓa miki? Sultan. Ta ja sunan tana sake matsar ƙwalla. Sultan. Mana Sultan, waye shi? Waye ubansa a garin nan? Sultan fa, na gidan mama. Ta ja dogon tsaki, me ya miki? Ni wallahi wannan yaron sam bai min ba, kwata-kwata yaron bai min ba. Da kika ce Sultan ni sam na ma manta da shi da rayuwarsa, shi yasa ko kawo shi ban yi ba wallahi. Wani abin ya miki hala, an kwaso mana dai jaraba wallahi. Kai anti son sa fa nake yi, ni babu abin da ya min. Ta tura baki cike da jin haushin abin da ta ce akan Sultan ɗin. Ta fa hannu Hajiya Umma ta hawi tana jera salati mun shiga uku. Yanzu ke ma yaron nan sai da ya lashe mana kurwarki? Inna lillahi. Amma wannan yaro, can ana fama da Safwan yaron nan har yanzu bai dawo daidai ba. Ke ma kuma yanzu ki bullo da wannan babban zancen bayan na zata zancen wasa ne sanda na ji kishin kishin ɗin biki. To wai ma ba ya yi aure ba ne? Me za ki ci da shi? Duk yaran da ke Kano da Lagos shi kaɗai kika gani? Ni dai wallahi shi kaɗai nake so kuma na zata za ki taimaka min, shi yasa ma na sanar da ke. Shi kenan zan nema wa kaina mafita tunda babu wanda zai fuskance ni. Ai ni ma yanzu na yi girman da zan iya maganin matsalata. Sai ta tashi da sauri za ta bar ɗakin hannun ta Hajiya Umma ta riƙo ta dawo da ita ta zauna tana ƙoƙarin saita kanta. Ba haka ba ne, Shalele. Ki gane, shi fa yaron nan babu wanda ya san asalinsa. Ba a ma san daga wace nahiya ya taho ba. Da za ki duba dai ko a cikin family ne sai na shige miki gaba a yi komai. Allah ne shi kaɗai nake so bana son kowa kuma ban damu ba ko daga sama ya faɗo. Tunda mutum ne ba aljani ba ina son shi a haka. Turƙa shi, ta ce tana riƙe haɓarta. Amma Umaima shi kenan. Tunda babu wanda zai taimaka min shi kenan. Amma duk abin da ne kar a zo daga baya a ce min dan me. Ta juya mata baya tana harare-harare. Tashi ta ta dawo ɓangaren da ta juya ta kama hannunta ta riƙe cikin nata. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, zan taimaka miki. If that's what you want, duk da bana son yaron nan sam. Amma zan yi ƙoƙarin ganin na so shi saboda ke. Zai zo da kansa neman aurenki, I promise you that. Da gaske kike? Dan Allah da gaske. Na taɓa miki wasa ko na miki alƙawari ban cika ba? Wait and see, sai dai bana so ki komai ko ki yi taking wani foolish decision. Ki jira ki gani kawai. I love you, I love you so much, you are the best. Ta rukungume ta tana ƙyalƙyala dariya. Bayan su kawai yake iya gani, suna zaune suna magana daga gani kuma magana da suke yi mai muhimmanci ce. Amma shi maganarsu ba damuwarsa ba ce, ya zo ne akan maganar amminsu. Alhajin ya yi shiru bai ce komai ba, ya ajiye su kawai. Ya ajiye su kawai ba wani bayani gashi ganinsa akwai wahala. A nan ne kaɗai kake samun ganinsa freely shi yasa kawai ya zo don sun fara gajiya da ajiye sun da ya yi. Ya kusa kaiwa inda suke ya ji suna magana da ta firgita shi ya tsaya cak yana jin duk abin da suke cewa. Tsoronsa ya ƙaru lokacin da mutanen suke tare da Alhaji Safiyanu Madaki suka miƙe domin tafiya. Wasu irin mutane ne marasa kyawun gani kana ganin su kaga rashin imani a tattare da su. Da sauri Muhammad ya yi ƙasa da kansa yadda ba za su iya ganinsa ba har suka wuce. Maimakon ya yi abin da ya kawo shi sai ya samu kansa da bin bayansu da sauri har yana ƙoƙarin faɗuwa. Shafa'i da wuturi ta ta kwanta a saman abin sallar wayarta na gefenta. Tunanin shi take tana ayyana kalar girman abin da zai sa shi irin wannan tafiyar rana ɗaya tak da tarewarta. Ta san yadda Sultan yake son ta sosai, ta san kuma ba shi da wani wajen da zai je bayan gidansu. Lallai akwai wani babban al'amari da ya saka shi yin komai. Za ta ci gaba da taya shi addu'a Allah ya taimaka masa ya ba shi nasarar ko menene ya je nema. Har wajen 12 tana kwance a kan sallayar da yake akwai wuta. Jin tana jin bacci ya saka ta tashi ta yi nafila raka'a biyu. Ta daɗe a sujjada tana roƙon Allah akan aurensu da kuma abin da ya sako mijin nata a gaba. Sai da ta ji da gaske har cikin zuciyarta ta yi addu'a sosai sannan ta haƙura.
Ta nanke sallaya ta ɗora ta saman bedside drawer, ta cire hijab ɗinta ta ajiye. Kallon Afra da ta yi ɗaiɗai a saman gadonta iska na hura ta tai. Ta ɗan yi dariyar kwanciyar ta ta cinye fiye da rabin gadon. Ko da kwanciya za ta yi sai dai ta raɓe ta gefenta. Ɗakin ta fita ta rufo mata ƙofa, kai tsaye ta wuce ɗayan ɗakin. Tana shiga ta kunna hasken ɗakin. Ƙamshin turarensa tun ranar da ya tafi ya ƙi barin ɗakin. Gadon ta kalla da ido tana tuna komai. Ta taka a hankali ta isa gaban gadon ta tsugunna a kan gwiwarta tana ɗora kanta a saman gadon. She is badly missing him fiye da tunanin mai tunani. Kamar da wasa ta ji wayarta na vibration, ta cire kanta ta duba. Sunan wanda bata yi zato ko tsammani ba ne duk da tunaninsa da take a lokacin. Amma bata yi tunanin ganin kiransa ba a irin wannan lokacin kuma. Da sauri ta ɗaga, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri, shiru ta tana jin yadda yake sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.